وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 14 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 27 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. A jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 77 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 78. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambayar farko na cewa, shin mutumin da ya ci haƙƙin jama'a sai kuma ya mutu ba tare da ya tuba ba, shin Allah zai gafarta masa? Mutum ya ci haƙƙin jama'a, idan an ci haƙƙin jama'a ko dai dukiyarsu ko jininsu ko mutuncinsu, yayin da ya zanto cewa saɓan da ka yi tsakaninka da Ubangiji ya shafi haƙƙin jama'a ne, to ko da ka tuba tsakaninka da Ubangiji, kafin Allah ya gafarta har sai ka nemi waɗanda ka cuta ɗin sun yafe maka. Idan sun yafe maka to shikenan, ko ka biya su idan dukiya ce, ko su yafe maka, ko ka bayar da kanka gare su idan mutunci ne dan ai maka haddi idan abin ana yin haddi, ko kuma ka nemi su yafe maka. Wannan shine abin da zai tsere da kai a gaban Ubangiji subhanahu wataala.
Na'am.
Amma idan aka yi rashin sa'a baka yi ɗaya daga cikin wannan ba, to ranar tashin kiyama za a ɗauka ne daga cikin ayyukanka na alkhairi, ladan sai a ba su, kamar da manzo Allah ya bayyana cikin hadisi, ya ce man kana indahu mazlimatun li akhihi min malin aw irdin falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la, wato duk wanda ya kasance akwai zalunci da ya zalunci dan uwansa na dukiya ko mutuncinsa, to ya nemi ya yafe masa tun a yau, tun kafin wata rana ta zo, ita ce ranar tashin kiyama, ranar da babu dinari babu dirhami, inna ma hiya alhasanatu wa sayyi'at. Abinda ake musaya da shi a wancan ranar ba kuɗi ba ne, ana musaya ne da munanan ayyuka da kyawawa. Idan ka zalunci mutum, to sai a ɗauki ladan ibadar ka sai a bashi a madadin abin da ka zalunce shi na dukiya ko mutuncinsa ko kuma abin da ya shafi jininsa. Har idan ya kasance baka da ayyuka na lada, to sai a ɗauko zunubinsa sai a ɗora maka. To wannan shine haɗarin da ke cikin zalunci. Da haka lalle masu zaluntar mutane su kula sosai ta wannan ɓangare, ko dai ka mayarwa da mutum abin da ka zalunta, ko kuma ka nemi ya yafe maka.
Na'am.
Wannan yake cewa sana'arsa shine yana da gida na nuna fina-finai da kuma kallon talabijin, ana kallon ƙwallo. To sai na yi hudubar juma'a na ce hakan bai dace ba. To yanzu shi ya gamsu da wannan, amma abin nufi zai iya sarrafa wannan kuɗin ta hanyar wata sana'a ta daban, jarin da yake yin waccan sana'ar da shi da. Shin ya halatta ya sarrafa shi wajen yin wata sana'a ta halal ko bai halatta ba?
Na'am.
Ya halatta. Ka komar da dukiyar wajen kiwo ko wajen noma ko wani abin na daban, tunda dukiya ce wadda take a garwaye. Dama can ai baka fara wannan gidan talabijin din ko gidan sinima ko gidan kallo na bidiyo ba sai da kake da wani jari na ƙasa da shi ka fara. Yanzu kuma ka samu kuɗi, sai ya zanto sun garwayu tsakanin halal da haram, baka iya rarrabe su. Sai Allah ya arzuta ka da tuba, ko musamman idan ya zanto kayi haka din a da baka tsammani, baka da masanar cewa hakan haramun ne, yanzu ka ji sai ka daina, shikenan wannan ta zama halal a kanka, sai ka sarrafa shi zuwa wata hanya ta daban.
Na'am.
Amma wannan fatawa ba ta shafi wanda yau zai fara ba, wato ya ce bari ya fara in ya samu kuɗi da yawa, tunda abin yana kawo kuɗi, to daga baya sai ya tuba kuma sai ya juya da noma ko kiwo ko wani abu. Fatawa ta bata shafe ka ba.
Ƙwarai.